Wannan ga ma'anarta. Warawa Ibn Jaririn an Ibn Abbasin, har wa yau Ibn Jaririn ya ruwaito daga Ibn Abbasin, ya ce at-tafsiru ala arba'ati aujuhin. Ibn Abbasin ya ce tafsiri fuskoki huɗu ne. Wajhun ta'rifuhu al-arabu min kalamiha. Fuskar farko na tafsiri ita ce fuskar da Larabawa sun san shi a cikin maganganunsu. Don me? Don Ƙur'ani yarensu ne. To tun da yarensu ne, akwai abin da da zara an karanta ba sa buƙatar bayani, sun fahimce shi. Kun fahimci wannan? To kaji fuska ta farko ta tafsiri. To wannan na nuna maka me? Duk wanda ya koyi harshen Larabci a wurin Larabawa, ya san al'adunsu da yadda suke magana, to zai iya gane irin waɗannan ayoyin da gwargwadon yadda su ma suke ganewa, don ya waye gari ya zama kamar Balarabe. An fahimta? Sannan wa tafsirun, da kuma tafsirin da la yu'zaru ahadun bi jahalatihi, ba za a ainihin yi wa kowa uzuri ba in ya jahilce shi. Duk wanda ya jahilci wannan fassarar, to sai a ce ba shi da uzuri. Dole ne a matsayin shi na musulmi a ce ya san fassarar wannan. Wa zai iya mana misalin wannan? Misalin wannan shine ayoyin da ke maganar tauhidi. Dukkan ayoyin da ke maganar tauhidi da shirka a cikin Alkur'ani kakkaf ɗinsu ayoyi ne waɗanda suke a zahirinsu suke, ba sa ɗaukan wani ta'awili. Don haka kaga duk inda malaman fiƙihu za su yi saɓani dangane da ayoyin Alkur'ani da fiƙihunsu, ba taɓa saɓani ga ayar da take cewa fa'alam annahu la ilaha illa huwa ko fa'alam annahu la ilaha illallah. Wani ya ce ai ma'anarta tana tabbatar da cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai wani. Wani kuma ya ce ma'anarta sai Allah. Sai a ce to kaga an yi saɓani. Babu inda aka yi haka. Don haka duk ayoyin da ke magana akan tauhidi da shirka, jama'a, ba sa buƙatar wani zurfafa bayani, a ƙarara suke, da an karanta su kaji su zaka gansu, babu rikici. Ko kun fahimta, jama'a? Don haka zaka ga malamai da suka koma suna yin ahkamul Qur'an kamar su Jassas da su Ibn al-Arabi da su Qurtubi da su Sais da su Sabuni, sai kuma aka samu wasu malaman suka koma suna magana tafsiru ayatil aqida, ayoyin da suka zo suna magana aqida a cikin Alqur'ani, sai aka zo ana tafsirin su. In ba kuma ta ba, tafsirin mu da muke a Muciya na Taqiyuddin al-Hilali, a Sabilur Rashadi, akan haka yake. To malamai da dama sun rubuta. To ka fahimta, irin waɗannan ayoyin da abin da suke ɗauke da shi, duk musulmin da bai sani ba, to ba za a ba shi hamzari ba, dole ne ya san su. Don bai halatta a tambaye ka a ce Allah nawa ne, ka ce to ina tsoron ka in yi magana ne in faɗa saɓanin malamai. A'a, yi faɗi.
Ɗaya ne kawai.
Ɗaya ne, yawwa. Ina fata an gane. Sannan a ce maka shirka daidai ce ko ba daidai ba, ka ce to kada dai in faɗi kuma in saba abin da malamai suka ce. A'a, ka ce shirka kafirci ce kai, kaulan wahidan. Duk wata magana da ta saba wannan ƙarya ce, ba ta. Ina fata an gane. Sannan wa tafsirun ya'lamuhu ulama'u, akwai tafsirin da kuma malamai sun san shi. Wannan tafsirin to ya sha kan Larabawa. Bi mujarradin larabcin Balarabe shi kanshi ba zai iya fahimta ba. Dan aka ga aka samu ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, in aka karanta sai ka ji sahabbai sun kasa gane ma'anarsu. Ga su kuma Larabawa, kuma ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba sa fahimtar wasu ayoyin sai ya fassara musu. Dubi fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sahabi ne sai kasa gane me ake nufi da kuci kusha har sai kun iya bambance farin zare daga bakin zare. Sai bi zahiri, sai je ɗauko fari da bakin zare sai ya haɗa su, ya sa a ƙarƙashin matashin kai, ya kulla ƙofa, ya ci gaba da cin abinci. Jira yake haske ya cika ɗakin na wayewar gari har ya iya gane wannan fari ne, wannan baƙi ne zare. Sai bi zahiri. A nan kuma mecece? Kinaya ce ko isti'ara? To me ya faru? Da gari ya waye, shi kanshi ya ga fari ya ga baki ɗoɗar. Yanzu fassarar da ya tayi mai kenan ko? Amma sai ya ce na ganin akwai kuskure a cikin fassarar tashi. Sai je Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ai matashin naka ko yana da tsawo. Me yake nufi?
Farin zaren nan da baƙin zare da ka ce ka lulluɓe su da matashin kai, to abin da Allah ke nufi fa da baƙin zare shine duhun dare, farin zare kuma hasken alfijir. Yanzu kana da matashin kai da zaka mamaye dare da shi? Shine ce inna wisadata ka la'arida, matashin kan naka yana da tsawo tun da har ya iya rufe dare da yini. Sai ya ce ba abin da ake nufi ba kenan, ana nufin hasken kaza da hasken kaza. Don ya zama sahabbai kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Waɗanda suka yi imani, tun da suka yi imani ba su taɓa haɗa imaninsu da wani zalunci ba, sai suka fahimci zalunci a nan cuta, cin zali. To waɗannan su suke da aminci, su ne shiryayyu. Sai sahabban nan suka ce ayyuna lam yuzlim nafsahu, waye bai taɓa zaluntar kanshi ba? Waye zai ce bai taɓa zalunci ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba wannan zaluncin ba, abin da ake nufi da zalunci a nan shirka. To yanzu kaga zalunci da ma'anar shirka, wannan fassarar Balarabe bai santa ba don ba ta a jahiliya. Don a jahiliya akwai wani abu shirka ne da tauhidi, sai dai bi ma'ana ha al-lughawi, cuɗa wani abu. Amma shirka ta cewa kana bauta Allah ka hada da wani, ba su san wannan ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu zalunci a nan shirka ake nufi. Sai ya ce alam tasma'u qaulallahi tabaraka wa ta'ala ala lisani Luqman inna shirka la zulmun azim. Ba ku ji magana Allah ba da ya ce shirka ita ce zalunci babba? To daga nan sai suka gane ashe yadda suka fahimci abin bi ma'anahu al-lughawi, a'a, yanzu ya zo ne da wata ma'ana a shar'i. To irin wannan tafsirin, jama'a ku kiyaye, yana da yawa a cikin Alkur'ani. Kenan yanzu bi mujarradin na iya lugal Arabiya ba zan iya fassara Qur'ani ba kenan. Kamar yadda bi mujarradin na san shari'a ban iya lugha ba kuma ba zan iya fassara Alkur'ani ba. Wannan ya lazimta wasu sharuɗa masu ƙarfi da kullum nake ishara a kai, waɗanda malamai ainihin suka kawo dangane da abin da ya shafi mutumin da zai tafsirin Alƙur'ani. Dole ne ya zan ya cika ainihin waɗannan sharuɗa, waɗanda waɗannan sharuɗan daga cikinsu, jama'a, malamai suka ce na farko mutum ya san ainihin lisanul Arab. Lisanul Arab, harshen Larabawa. Me ake nufi da harshen Larabawa a nan? Ana nufin wannan yaren da Alkur'ani ya sauka da shi da kuma uslubin da shi Alkur'anin ya sauka da shi. Don haka ba za ka taɓa ganin malamai, musamman daga cikin ƙudama da mutaakhirina, suna cewa sharaɗin shine ya san al-lughatul arabiyya ba, saboda so da dama sukan bambance tsakanin al-lughatul arabiyya da lisan al-arab. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu irin Hausar da ake karantawa a jami'o'i, in ka so za ka kira ta al-lugha al-hausawiyya. To amma kana son ka ji lisan Hausa, to ka je tsakiyar cikin Kano ka zauna, ka je tsakiyar Sokoto ka zauna, ka je tsakiyar garin Hausa ka zauna, to nan ne za ka samu lisanu ɗin. Shine zai karya harshenka, shine za ka san duk wata salon magana da suke yi. To Ƙur'ani ya sauka da lisanul Arab. To don haka dole ne sai malamai suka ce a ƙarƙashin wannan kenan, wanda duk yake son ya iya lisanul Arab to zai koma ne wurin ƙudama'u ya koyi lugha ɗin ko ya koyi lisanu ɗin a wurin su ƙudama ɗin. Don haka kun ga malamai sun sharɗanta samar da nahau da sarf, sun sharɗanta samar da ilimi na balaga da ilimin naƙad. Malamai sun sharɗanta a samar da ilimin al'adab al'arabi. To waɗannan malamai da suka ce a san waɗannan fa, ba su ce kawai a je a sani fa hasab ba, sai suka ce akwai tsoffin littattafai waɗanda su littattafan an rubuta su ne domin kula da ainihin lisanul Qur'an, lughatul Qur'an. Yanzu kamar littafin Nahawul Wadi. Nahawul Wadi littafi ne aka rubuta shi don larabcin zamani, don larabcin jarida, don larabcin gidan rediyo.
Akwai maganganu da dama suna nan a cikin Nahawul Wadi. In kana karanta su, in ka je ka buɗe littafin Addurra, Durratul Ghawwas ta al-Imamul Hariri, wadda take faɗin tarkibat da ake waɗanda kurakurai ne, sai ka ji Hariri yana cewa faɗin haka kuskure ne, amma sai ga mai Nahawul Wadi shi kanshi haka yake faɗi. Kaga yaro baya ɗaukan yaro kenan. Al-Imamul Hariri ne da ya gama rubutu gaba ɗaya game da nahawu, sai ce akwai wasu tarkibat a Larabci gaba ɗaya lam ta'riful arabu, Laraba ma ba su taɓa sanin wannan ba. Yayin da gwarawa da waɗanda suke menene suka shigo, shine wasu sai suka rinka juya yaransu suna faɗin shi da Larabci. Ko kun fahimta? Ka ji malami zai shigo aji ya ce, "Malama, akalti wakati, malama, akalti wakati," ko "Dakhalti fi wakati." Hatta wannan "dakhalti fi wakati" ba lugatul arab ba ce, kin shiga lokaci na. Yaren shi ne na Bahaushe ko na Bayarabe ko na Inyamuri, sai ya juya shi zuwa ga Larabci. Larabawa in irin haka ta faru, me suke faɗi? Shine ake nufi da lisanul arab. Ku kiyaye, ba wai yaran ka kai za ka juya kai tarkibin shi da Larabci sai ka ce ya zama Larabci ba, a'a. Shi yasa wannan littafin Durratul Ghawwas, akwai wata nuskha sahihiya mutqana muna da ita a makarantar nan. Zan baya a sawwara ta bayan mun yi adab da nahau da wane ne, a zo a karantar. Ba dan ko ba, dan akwai tarkibat da yawa zaka ji mutum yana Larabci yana yi, sai a ce sam wannan ba Larabci ba ne. Amma fa sai ya ce maka, to ai a littafi kaza ya gani. Sai a ce i. Yanzu dubi kalma alba'adu. Alba'adu, Laraba ba sai wa ba'adu al. Laraba ba sai wa al ba'adu, sai dai su ce ba'adun nas ko kuma ba'aduhum ya ƙulu kaza. Amma Balarabe kaji ya ce alba'adu ya ƙulu, ba dai Balarabe ba. To na ce ba dai Balarabe ba, kaka ga an nuno gidan rediyon Iraki ko Kuwait ko Saudiya wani Balarabe ne yana faɗi. A'a, shi ma irin ka ne, kawai fata ce fika. Akwai ire-iren waɗannan. To kaga irin wannan, ku kiyaye da kyau jama'a. Yanzu misali, idan ka tafi Legas ko cikin garin Akure, za ka sami Yarbawan da ba su taba zuwa ƙasar Hausa ba suna Hausa, saboda akwai Hausa a wurinsu ko? To amma za ka rinka jin suna wasu tarkibat waɗanda a ƙasar Hausa haka ake yi? Ba haka ake ba. Don haka sai a ce wannan maganar da yake ba lisanu Hausa ba ne. Shine abin da maganar take nufi. Don haka wannan littafi Ƙur'ani jama'a, Allah yana da hikima da ya ɗauke shi ya ƙunsa shi a cikin wannan buhu na Larabci. To in har kana so, sai ka samo rezar da za ta iya farka maka buhun sannan ka ciro shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. In Allah ya so, a wata munasaba zan zo mana da ire-iren waɗannan misalan don ku gane bambancin harshen Larabci wanda Ƙur'ani ya sauka da shi da kuma Larabcin da yanzu ake rubuce-rubuce da shi. Za ka gane akwai bambanci. Da nan ne za ka gane in ka iya irin wannan Larabcin kaɗai na zamani, to bai isar maka ka iya fahimta Alƙur'ani ba. Ku dubi littafi mafi ƙanƙanta da aka rubuta dangane da Larabcin Alƙur'ani akan nahau da sarf, shine littafin Mulhatul I'rab ta Hariri. Littafin Mulhatul ana karanta ta a ƙasar nan, amma karanta ta ake ana fassara ta kaɗai kamar yadda ake karanta Arba'una Hadith, ana fassara shi. Amma Arba'una Hadith littafi ne wanda ya tattaɓo duk abin da za a yi magana a Musulunci akwai. Ku tuna lokacin da muka fara karatun littafin nan muna sharhi, sai mutane na jin kamar wani littafi ne ake karanta da babba, Arba'una Hadith. Me yasa? Saboda fi sabiq, a da ana karanta shi ne kadai ana fassarawa. Da muka zo muka ɗauko babban ingantaccen sharhin shi da Ibnu Rajab ya mishi fa, sai aka fara jin to ashe ga abin da ya sa ma Nawawi ya rubuta littafin. To haka al'amarin yake idan ka dawo wa abin da ya shafi wasu matsaloli dangane da tafsirin Alkur'ani mai girma, sai ka ga Suratul Fatiha nan da zaka ga malamin Islamiyya ya ɗauke ta yayi buji-buji da ita a gaban 'yan matan Islamiyya. In ka zo kana sauraron malamai irin su Ibnu Kathirin suna tafsirinta, sai ka ce wannan ko Suratul Fatiha ce? Suratul Fatiha ce, dan yanzu ne ta zo hannun malamai. Har yanzu kar ku manta, ina magana ne dangane da wa tafsirun ta'rifuhu al-arabu. Ina fata an gane tafsirin da a Ya'lamuhu al-ulama'u. Sannan wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah, da kuma tafsirin da babu wanda ya san shi sai Allah. Ma'ana, akwai wasu wurare a cikin Alƙur'ani wanda duk malanta, duk iyawa, hatta wanda ake wa wahayin, in ya zo kan irin waɗannan wurare sai ya ce Allahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, kun ji ƙarshe-ƙarshen muƙaddimar ainihin wato Ibnu Kathirin dangane da tafsirin Alƙur'ani. A yanzu zai fara sharar fage wadda ita ce za ta shimfiɗa mishi yanayin da zai fassara mana Alƙur'ani ɗin. Wannan sharar fagen da zai mana ita, jama'a, zai mana ne dangane da wasu abubuwa da suka shafi ilimi na ulumul Qur'an. Ya ce muqaddimatun, ga shimfiɗa, ga shimfiɗa.